Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yayin da muna Lahadi ne 15 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umari Jalemo OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda zan kasance tare da ku a cikin shirin. Ta kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda tambaya ta farko a yau malam take cewa menene hukuncin rataye hoton shugabanni a ofishi da ake yi, kasancewar abin ya zama dole?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da sha'anin hoto, hoto ya kasu a gida biyu a dunkule. Za mu ce ya kasu gida biyu: akwai wanda aka yi ijma'i akan haramcinsa, akwai kuma, wato za mu iya cewa ya kasu gida uku: akwai wanda aka yi ijma'i akan haramcinsa, akwai wanda aka yi ijma'i akan halaccinsa, akwai kuma wanda aka yi saɓani a game da shi. Hoton da aka yi ijma'i akan haramcinsa shine hoton sassaƙa wani abu wanda yake mai rai, wani abu mai rai a sassaƙa shi ko a zana shi ko a yi, wato a kwaɓa wani laka ko wani abu a gina shi. Wannan bil ijma haramun ne. Mutum bai halatta ya zana wani abu mai rai, mutum ko dabba ko tsuntsu ba. Hakanan bai halatta ya yi sassaƙa wani abu mai rai kamar gunki, ya yi gunkin mutum ko ya yi gunkin dabba ko wani tsuntsu ko wani ƙwaro. Hakanan bai halatta ya sa ƙasa ya gina wani abu mai rai ba. Wannan bil ijma baya halatta, haramun ne. Akwai kuma abin da ya halatta, shine mutum ya yi zanen abin da ba shi da rai, ce abin da ba shi da ruhi. Mun ce ba shi da rai, muna nufin ba shi da ruhi. Kamar mutum ya zana bishiya haka, ko ya zana gida, ko ya zana gona, ko ya zana wasu duwatsu, ko ya zana wani ruwa yana kwarara, ko wani abu irin wannan. Wannan duk ya halatta bil ijma, wannan babu saɓani akan halaccinsa. To sai kuma kasan da aka yi saɓani a kansa shine abin da ya shafi hotuna na zamani, wanda a da can ba a san su ba, kamar kyamara da ake da ita yanzu take ɗaukan hoton mutum ta ɗau inuwarsa, ko kuma kyamara mai motsi, bidiyo kenan, wanda za a ɗauki mutum har ma yana motsi, yana magana, yana komai, gashi kamar shi ne a gaban ka yake yi. Wannan an samu bambancin ra'ayin malamai. Wasu suka tafi akan haɗa shi da wancan na farko, wato cewa haramun ne, tunda wani abu ne mai rai shi ma, kuma shi ma sunan shi hoto, ba gaske ba ne. Kamar abin da ta ɗauka sunan shi hoto, sunan shi sura, ba haƙiƙanin mutumin ne za ka gan shi ka taɓa ku yi magana ba. Hakanan in bidiyo ne shi ma ba shi ne haƙiƙanin za ka gan shi ku taɓa ku yi magana ba. To wasu suka tafi akan haramta su gaba ɗaya. Wasu suka haramta mai marar motsi, hoto marar motsi, amma suka yadda a yi hoto mai motsi. Wasu kuma suka ce a'a, da mai motsi da marar motsi duk bai haramta ba, saboda bambancin da suke da shi da wanda aka haramta. Wanda aka haramta akwai mu'alaja ta mutum ya zauna yana zana wani abu mai rai, yana zana mutum, ya zana kansa, ya zana idonsa, ya zana hancinsa, ya zana bakin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa waɗanda suka fi kowa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati al-musawwirun, al-musawwirun, waɗanda suke yin taswira, to suka fi kowa Tsananin azaba ranar gobe kiyama. Za a riƙe musu azaba ana cewa ku sawa abubuwan da kuka zana ko kuka sassaƙa, ku busa musu rai in kun isa. To kaga a ce ana musu wannan azaba kuma ana buƙatar su busa musu rai, kaga ba ranar da za su iya busa wa waɗannan abubuwa rai. Wannan yana nuna tsananin azabar da ake musu. To wani malamai suka ce to shi wanda aka sani ana magana a kansa shine wanda ake zanawa, wanda ɗan adam yake zauna ya kwaikwayi. Wani hadisi yana cewa suna kwaikwayon halitta irin tawa. To shine wanda zai zauna yana zanawa ko yana sassaƙawa ko wani abu irin wannan. Amma shi wannan, ita wannan kyamara inuwa ce kawai take reflecting, wato tana ɗauko inuwar abin da daman ƙirar Ubangiji ɗin haka take, kawai ɗauko inuwar take ta dawo da ita cikin takarda a fitar da ita. Amma ba wai zuwa aka zauna aka zana idon daban, hancin, bakin da sauransu ba. To akwai bambanci. Wannan har yanzu yana nan ƙirar Allah ce, ba wani ne ya yi wannan ƙirar ba, hotonta ne kawai, zanenta ne, a wannan hotonta ne kawai ya fito a cikin takarda. Ke cewa kamar misali ne a Muhammadu ya rubutu ta takarda, sai ba Isa ya ce je ya yi photostat ya kawo. Ai wannan rubutu na jikin takarda rubutun Muhammad ne, ko da an ji an yi photostat ɗin ko shafi nawa ko takarda nawa aka kwafi nawa aka yi, sunansa dai rubutun Muhammad. Ba za a ce da shi rubutun Isa ba ko mai injin photostat ko wani abu. Yana nan bai canza ba, a nan ne na Muhammadu. Kowa gani zai ce wannan wani ai rubutun Muhammadu ne, wannan ai rubutun Muhammadu ne, saboda kasancewar wancan ya yi photostat ko an aiki wannan ya je ya kai ko photostat ya sa shi a injin photostat ya dawo da shi, ba zai koma ya zama na wancan mai photostat ba. Saboda haka su bai wuce na kamar madubi da zaka tsaya gaban sa yana reflecting, yana ɗaukan inuwar hotonka yana bayyana a cikin glass. Kai ɗin ne dai, ba wani ne aka zana a cikin madubi ba, kai ɗin ne dai ka sake fitowa. To haka nan kyamara take mai ta bidiyo, ita ma kusan abin da take ɗauka kenan. Suka ce to akwai bambanci nesa ba kusa ba. Don haka suke cewa wannan baya shiga cikin wancan hani da aka yi na haramta zane na abubuwa masu rai. To wannan ra'ayin da yawa daga cikin malamai suna kansa, kuma Sheikh Muhammad bin Uthaymeen yana da wannan ra'ayin. Sheikh Muhammad Bakhit al-Muti'i, wani malami da aka yi a Masar, yana kan wannan ra'ayi, da wasu malamai da dama sun tafi akan wannan. Sannan kuma wannan shi yafi kusanci da abin da ɗan adam zai buƙata yanzu. Kaga a yanzu ana buƙatar irin su passport, irin su waye, irin su waye, maimakon ya zama cikin larura, ta cewa larura larura, in ya zanto daman can bai shiga cikin haramcin ba, kaga an fita daga babin larura. Sannan kuma ana amfani da shi wajen harkar tsaro, da airport ɗin ka je za a ɗau hotonka da sauransu, da buƙatar saboda tsaro da ana yin wannan. Kaga shi ma ba za ka zo kana sa shi cikin babin larura ba. Sannan harkar faɗakarwa da ilmantarwa da waye duk ana amfani da hotuna. Malamai suna shiga gidajen talabijin, suna yin darussa, suna yin karatuttuka, suna yin fatoyi, suna abin nan. Maimakon ya zama larura ce wanda ba abin nan zama babu wani maganar larura. Sheikh bin Baz alaihi rahmatullah yana daga cikin wanda da suke haramtawa kwata-kwata, amma shi ma ƙarshen rayuwarsa ya dawo ya yadda a riƙa yin masa bidiyo na abin nan, a ringa masa kyamara bidiyo ana ɗaukan sa don a saka a cikin karatukansa. Shi da kansa ya kula cewa wannan tsanantawar ba za ta yi amfani ba, kuma za ta toshe wasu hanyoyi na amfani na amfanarwa da dama da isar da saƙo. Shi yasa za ka ga da yawa daga baya za ka riƙa ganin bidiyon sa, da baya yadda, sai dai in baya cikin, bai san za a yi ba, cikin taro da sauransu. Amma daga baya, kamar yadda wani cikin muƙarraban almajiransa ya rubuta cewa daga baya ya yi fatawar cewa babu laifi. Saboda haka shi asalin hoton da wannan da ake na kyamara da na bidiyo, wannan babu komai, ya halatta, illa iyaka dai kawai a kiyaye wajen yin sa, kada a yi shi a sa shi inda zai iya zama ya cutar. Ba za a yi hotunan wasu manya a sa a makara a masallaci ba, zai cutar da masallata. Sai ai limaman da suka yi limanci a masallaci ne ya kamata mu aje hotunan su a cikin masallaci. Masallaci ya zo, mai sallah zo kuma ya zama yana kallon hotunan wasu, wannan duk kaga bai dace ba. A haka nan wasu malamai da suka yi wa addinin Allah aiki, aka ga alamun tsoron Allah a rayuwarsu, a ce kuma a yi hotunansu ana sayarwa. Shi ma wannan zai iya haifar da abin da ake ganin zai iya faruwa cikin jama'a na dogaro ko na tabarruki da hotunan su da sauransu, wanda wannan duk ya shiga cikin abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wani zai sayi hoton wani da yake ganin girmansa ya ajiye a cikin shagonsa, in ya yi ciniki ya ganin dan ya ajiye hotonsa ne ya samu ciniki, in ya rasa ciniki ya ga babu hoton ya dinga ganin kamar saboda baya da hoton ne bai samu, ko ya yi hatsari ya riƙa ganin da a ce akwai hoton da yake na wani da ba zai hatsari ba. To kaga duk wannan baya halatta. Don haka wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Uthaymeen, duk da cewa ya halatta yin sa, amma ya haramta a riƙa yin na wasu wanda za a riƙa ajiye su kawai ana ganin girmama su ana abin, domin da haka shirka ta yaɗu. Wanda ake yasa ofis, wannan ba shi da alaƙa da girmamawa irin wanda ake gudun ta zama ta bauta. Dan an saka hoton gwamna, an saka hoton shugaban ƙasa, an saka hoton sarki a cikin ofis, wanda ba ka ce wani zai zo ya bauta musu ba saboda ya gan su a ofis. Wani zai sa hoton ba wai ba dan yana so ba. Wani gwamnan da aka yi ba a lokacinsa ne ya samu abin da ya samu ba, amma dole hotonsa yana nan a ajiye saboda ya yi zamani abin nan a lokacin. Wani lokaci kuma za ga in an sa wani, wani ya zo a cire shi a kawo wani. A zamanin da ake za a sa hoton shugaban ƙasar zamani, in ya tafi cirewa ake a kawo kuma na wani zamani, in wani ya tafi kaga babu magana cewa wai ana yin wannan dan ana jin tsoron kuma wata rana a zo a bauta wa shi na cikin abin nan. Saboda haka ba na ganin akwai wata illa a nan. Sannan cikin tambayar sai yana cewa ya zama dole, to kuma ya zama dole kaga wannan ya fita daga ikonka, ba ka da yadda ka iya.
To sai wannan take cewa malam, sun kasance su biyu ne a wurin mijinsu, to tana da juna biyu, ba ta iya cin komai. Komai ta ci amai take, lemo kawai take iya sha. To sai ta buƙaci mijin nasu ya siyo mata idan zai dawo gida. To tun safe bata ci komai ba har lokacin da ya dawo. To kuɗin kuma da ke hannunsa ya zama iya lemon zai iya siya, shine ya zo mata da guda ɗaya. To sai abokiyar zaman da take cewa ita ma ai dole sai an siya mata ta sha. Shine shi bai saurare ta ba, kawai ya kawo mata tunda ita take buƙata. To sai waccan take yin Allah ya isa cewar bata yafe ba. Sai take tambayar malam ya hukuncin Allah ya san da ta yi a wurin mijinsu.
Allah ya isa ya isa, amma dai ba a kan zai yi wasa wani abu ba dan ya saya ma mai buƙata lemun da take da buƙata. Ita ma ta ɗauka ta rana za ta iya samun larurar da za ta buƙaci a yi mata wani abu saboda larurarta, ita ma zai mata. Wannan shine kuma adalcin da ake so ya yi. Kada ya nuna son kai. Wannan in tana da buƙata saboda ta shiga wata larura ya yi mata, waccan kuma in ta shiga wata larura shi kuma ya kula ta. Wannan shine ba a so. Kuma inda da hankali wannan ai ba wani abu ne, ita ma da za tana da kuɗin ma za ta iya bayarwa a siyo mata. Ƴar uwar abokiyar zamanta ce kuma take cikin wani yanayi ba ta iya cin abinci, tana buƙatar wani abu da take sha'awa. Inda hankali ita ma mai ba da kuɗin ce a yi mata, ba wai a yi wata ba ta yi Allah isa ta shi ba a yi mata ba. To wani abu ne dai kawai na kishi da rufe ido, ido in ya rufe kuma za ka ga ana abubuwan da hankali ba zai yarda da su ba. Amma ba wannan shine abin da ake kamar yaron ka ne, wani yana rashin lafiya yana buƙatar an ce asibiti a saya masa hanta ya riƙa ci saboda jininsa kaza ya yi ƙasa, ana buƙatar kaza kaza, a saya masa maltina ya riƙa sha, a saya masa waye, a wasu abubuwa dai da za a ce in an yi masa zai ɗan samu sauƙi. Sauran yara kuma sai su tada balli su ce su ma duk sai an sau musu hanta sun ci. Wannan ba kaga ba su ce in ba haka ba ba yi adalci tsakanin yara ba. Wannan duk ba hankali ba ne. So wanda duk ya samu matsala za a abin nan. An tambayi wani cikin Larabawa masu hikima cewa waye cikin 'ya'yanka ka fi so, wa ka fi so cikin 'ya'yanka? Ya ce wanda baya nan har sai ya dawo gida, sai kuma wanda yake rashin lafiya har sai ya samu sauƙi, sai wanda yake ƙarami har sai ya girma. Wanda baya nan galibi ana mararinsa, ana marmarinsa, ana kewarsa. In ya dawo kai ya zama kamar sauran, baya da bambanci da sauran. Amma lokacin da baya nan da an tashi magana, Allah sarki wani gani kwana biyu ba maganin shi kaza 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 kaza. In ya zo a yi haba haba da shi, a rungume shi, a shirya masa abinci na taryo da sauransu. Kaga haka nan wanda ba shi da lafiya shi ma ana tausayinsa, Da ya ce ka ba gandana a ce aje a nemo masa, ya ce zai sha lemu aje a so masa, zan ci nama aje a so masa. To da zarar ya warke kuma shi kenan ya shiga rububi, ba wani maganar ya yi wani shagwaba a saurare shi. Sai yaro ƙarami, yana ɗan ƙarami ana tausayin sa da ƙanƙanta, ya so raboci wannan na wani ne, kar ku taɓa masa. Amma da zarar ya girma ya zama ya hankali, shi kenan ya zama kamar sauran. To haka ne mara lafiya shi kullum yana samun wata tausayawa da wanda yake lafiyar salau ba lalle ya samu ba. To in ba dan hankali dai ya gushe ba saboda kishi, bai kamata a ce har ta yi Allah ya isa kan wannan ba.
To ne ita kuma take cewa malam, mijinta ne ya sake ta saki biyu, tana gidan bata fita ba, ma'ana tana zaman idda. To ko jini ɗaya bata yi ba sakamakon tana shayarwa. Ranar da ta yi wata ɗaya da wancan sakin sai ya zo ya ce mata ya cike ɗayan da ya rage, ma'ana ya sake ta saki uku kenan, babu sauran zama. To sai kuma take cewa tana jin wa'azi, sai da ji wani babban malami a cewar ba a yin saki akan saki sai dai idan ya ce ya maida matar sannan ya kuma sakinta. To shin take neman ƙarin haske akan maganar sakin nata da yayi, ya inganci ko har yanzu biyun ne yake kanta?
To wannan saɓani ne na malamai dangane da saki ba tare da komai ba. A yi saki, a sake yin saki, a sake yin saki ba tare da an yi komai a tsakaninsu ba. A gurin jumhurin malamai, mafiya yawan malamai suna ganin ya tabbata. In ya sake ta bai sake cewa ya dawo da ita, bai sake cewa ya sake ta, ya sake cewa ya sake ta, to sun zama ya zama uku. Duk da cewa bai dawo da ita bai saki. A gurinsu ya zama uku. Kamar mutum ne ce na sake ki saki uku, wato ya saki uku a kalma ɗaya, na sake ki saki uku. To a gurinsu ukun ya yi, ko ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki har ya maimaita sau uku. To a wurinsu uku ya yi, ko a majalisi ɗaya zo ya ce na sake ki, bayan ɗan jima can ya sake ce mata na sake ki, bayan sake na sake ki, sai ya yi uku, sun zama uku. To wasu jumhurin malamai duk abin da suke cewa wannan uku ne ya tabbata. Wasu kuma daga cikin malamai da suke ganin cewa saki, Allah ce at-talaqu marratan, ay marratan ba'da marra, saki saki ɗaya ne bayan ɗaya, wato ya saki sannan kuma ya sake dawo da ita ta zama matarsa, sannan kuma in ya sake sakinta ya zama biyu, sannan in ta dawo a matsayin matarsa ya sake sakinta ya zama uku. Ta ce wannan shine saki da Allah ya shar'anta, kuma shine saki wanda yake ake izina da shi a matsayin saki bayan saki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar da shekaru 2 na khalifancin Sayyidina Umar. Sannan daga baya mutane suka riƙa wasa da saki. Sayyidina Umar ya ce ya game ya haɗe shi gaba ɗaya zama saki uku, duk wacce ta yi wa matarsa irin wannan sakin ya zama uku. Daga nan kuma malamai sai suka tafi akan wannan hukunci na Sayyidina Umar. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, wannan hukuncin farko shine hukunci. Wannan na cewa ba saki ba ne shine fatawar irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Qayyim da wasu da dama da suka zo daga baya wanda suka yi fatawa da wannan. Kuma wasu kotuna ma a wasu ƙasashe na musulmi suna aiki da wannan, cewa idan mutum ya dunkule saki gaba ɗaya ya yi shi, ko ya yi shi kalma wato abin ko ya yi shi a majalisi ɗaya, ko ya yi shi tana cikin idda ya sake yi ya sake yi, to wannan a matsayin ɗaya yake. Wasu kuma malamai suna ɗaukan shi a matsayin uku. Saboda ita malamin da ta je yana magana ta saki ɗaya ne ya ɗauki fatawar a su waɗannan malamai na baya wanda suke ganin cewa tunda haka yake a zamanin Annabi da zamanin Sayyidina Abubakar da khalifancin shekara 2 na khalifancin Umar, su haka suke ganin cewa a matsayin saki ɗaya yake, ba a saki uku yake ba.
Sai wannan take cewa malam, menene hukuncin kafara ga matar da ta yi rantsuwa cewar mijinta ba zai baiwa wani mutum kyauta ba, shi kuma mijin sai ya bashi?
Sai ta yi kafara ta rantsuwa. Ta yi rantsuwa ba za a yi ba wani kyauta ba kuma aka yi masa. Shi kenan, dama ita wannan ita ce ake kafara. Kai rantsuwa abu kaza ba zai yiwu ba ko ba za a yi kaza ba kuma a yi. Sai ta yi kafara ko da ba ita ce mai yin abin ba, da ta yi rantsuwa ba za a yi ba kuma an yi. Sai ta yi kafara. Kafara rantsuwa. Kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Shine ta faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam.
Kafaratu it'amu asharati masakin, ciyar da miskinai 10, miskinai 10 daga mafi tsaka-tsakin abin da ake ciyarwa ake ci a garin. Mafi tsaka-tsakin abin da ake ci shine shinkafa. Kusan da wahala ka ga waɗanda ba sa cin shinkafa. Sai ta samu shinkafa ta dafa ta ciyar da miskinai 10. Awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum, ko ta yi musu, ta samu miskinai 10 ta yi musu sutura, sai kowa riga da wando. Aw tahriru raqaba, in kuma ba wannan ba samu baiwa ko ba wata yanta da yanzu babu wannan. To fa man lam yajid, wanda bai samu ɗaya daga cikin ukun nan ba, ba zai iya ciyarwa ba, ba zai iya tufatarwa ba, babu maganar bawa. To shine aka ce fa siyamu thalathati ayyam, sai ta azumin kwanaki 3, sai ta azumi na kwana 3. Allah ce wannan ita ce kafara. Galibi yawanci da an yi maganar kafara sai mutum su ce azumin kwana 3. Shi azumin kwana 3 sai in ba za a samu waɗancan matakan abubuwa guda uku ba gaba ɗaya. It'amu asharati masakin ko kiswatuhum aw tahriru raqaba. Sai in babu wannan ne Allah ce fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Haka ita shi azumi yana zuwa ne bayan an rasa yin waɗancan. Saboda wanda ya yi rantsuwa kuma yana da kuɗin da zai ciyar da miskinai 10, wajibi ya ciyar da su. In ba zai ciyar da su ba to ya tufatar da su. Kila a wannan zamanin ciyarwa ta fi sauƙi akan tufatarwar. To sai in ba zai iya waɗannan ba to shine sai azumin kwana 3. Don haka ita ma wannan in sai ta ciyar da miskinai 10 ko ta tufatar da su, ko kuma in ba za ta da ba ta da halin yin wannan.
Sai wani ke malam yana kwaɗayin tashi sallar dare sosai, amma kuma takan ba shi wahala. Ne ke tambayar malam shawara zai ba shi.
To shi galibi aikin alkhairi in kana tuna, in kana halarto da ladan wato wanda yake yin wannan abun, kana tuno da irin matsayin da zai samu a gurin Allah da taimakon da abin zai masa. Kawo wa zuciya irin waɗannan abubuwa zai sa ka riƙa wato halarto da ladan, ka halarto da amfanin da yake cikin wannan, da abin da za ka samu a ranar gobe kiyama, da irin yadda Allah ya yabi masu tashi su yi tsayuwar dare, yadda ya kwarzanta lamarinsu, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un bil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sauran abubuwa da yawa wanda nassoshi da yawa daga Alkur'ani da sunna da suke nuna ladan da yake cikin qiyamul layli. To in ka kawo wannan a ranka, babu shakka wannan zai taimaka wajen ka cewa ka tashi ka yi amfani da wannan damar, kai ma ka shiga cikin wannan tawaga ta masu tashi su yi qiyamul layli. Saboda haka koyaushe in kana son ka yi aikin alkhairi, kaga zuciyarka tana to ka kawo wa zuciyarka alfanun abin. Haka nan in abu ne mara kyau ka kasa bari, to ka tuno irin mummunan sakamakon da abin zai haifar maka a rayuwa. To wannan zai sa ka riƙa jin kyamar abin, sai ka ga ka bar shi.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin ya halatta farautar kura kamar yadda hadisi ya nuna da cewa tana da haƙoran farauta?
Hadisin da yake magana a kansa shine hadisin da tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ina hadisi farauta. To sai mutum ya yi farautar amma kura ya farauta, an ci to duk abin da ya ka farauta fa jaza'u mithlu ma qatala minan na'am. Eh, a dubi wata abu na kwatankwacin abin da ka farauta a cikin naman gida, dabbobin gida, sai a ce ka ba da shi a matsayin fansa. To sai suka ce ita ma kura saidun ce.
To sai don ce menene zai zama kwatankwaci? Shine ka ba da rago, alkabsh, sai ka ba da rago ko ka ba da akuya, shat, a matsayin wannan kura da farauta. To saboda kura, wasu daga cikin masana sun ce ba ta da nab, nabun min siba da annabi ya ce duk mai fiƙa, fiƙoƙi. Ga kula, kura ba ta da fiƙoƙi irin wanda zaki yake da su misali, za gan shi fiƙoƙi ne na farauta. Ita haƙoranta bai ɗaya suke, ba farauta ba na ba ta da nab. Don haka ita bata shiga cikin zunabin minas ba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana mu, aka hadisi ya zo ce na har rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dhi nabin min as-siba wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Nabi ya hana a ci dukkan wani abin da yake da fiƙa daga cikin dabbobin daji ko kuma abin da yake da ƙumba ta farauta. To ita ba ta da shi, in ce haƙoranta kamar yadda ka san kofatan doki haka haƙoranta suke, zube suke bai ɗaya. Don haka ita ba ta da wannan fiƙoƙin, don haka ita ba ta shiga cikin hadisin ba. In ma da ta shiga cikin hadisin, to wani hadisi zai zama khas ne, wancan am ne. Al-khas yaqdi ala al-am a gurin malaman usul. In hukunci ya zo a dunkule da ya ƙunshi abubuwa da yawa, sai wani kuma hadisi ya zo ya keɓance wani abu daga ciki, to wannan shi keɓantaccen zai yi hukunci, za a yi hukunci da shi a babinsa ba tare da an riskar da shi da sauran gama garin abin nan ba. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa, kuma maganarsu tana da ƙarfi. Saboda haka kura ba namanta ba haramun ba ne dan an ci. Kuma wannan hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Jami'ut Tirmidhi. Na'am.
To sai wannan yake cewa malam, tambayarsa akan farautar bushiya ne, yake cewa ya ga Abu Huraira ya ce Annabi ya ce inna khabithatu min al-khaba'ith. To shin tana da wani abu ne na farcen farauta ko kuma haƙori da zai hana cinta, ko kuwa ba a farautar ta ne kamar yadda aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da likita ya amfani da kwaɗo a cikin magani?
Al-qunfuz, bushiya, wannan hadisin da suka hadisi ne mai rauni. Hadisi ne mai rauni cewa innaha khabisatun min al-khaba'ith. Hadisi yana cikin Musnad Ahmad, kuma a sanadinsa akwai Abdulkarim ibn Umayya Abul Mukhariq da malamai sun raunana shi, kusan an yi ijma'i akan rauninsa. Akwai wanda ya rawaci hadisin daga wajensa, Ismail ibn Muslim, shi ma malamai sun raunana shi. Sannan kuma wanda ya rawaici hadisin daga Abu Huraira shi ma majhul ne, mubham ne, ba a san sai akwai wani mutum, wani dattijo yana gurin, sai ya ce ya ji Abu Huraira ya ce. Wannan kaga ba a san waye ba. Saboda haka hadisin mai rauni ne, hadisin ba bai inganta ba. Bushiya malamai sun yi saɓani game da cinta, amma a wajen mazhabar Imam Malik shi ana cewa ta halatta, tana cikin abin da aka halatta cinta, ba a haramta cinta ba. Ibn al-Munzir ya hikaito cewa Imam Malik ya karhanta ta, ma'ana makaruhi ce ba haramun ba. Wasu daga cikin malamai kuma sun haramta ta saboda suna ganin kamar akwai ƙyanƙyami tare da cinta. Wasu kuma suka halatta ta, suka ce ba dalilin haramta ta, al'aslu kuma duk cikin abubuwa da ake ci ko ake sha babu wani dalilin da ya nuna haramci, to yana cikin babin halacci, kamar yadda muka yi magana akan ƙa'idar da ke cewa fa sakata an ashiya min ghairi nisyanin rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhathu anha. To tana cikin da'irar maskutu anhu, ba yi magana akan ta ba, kuma ba ta cikin annab zinab min as-siba, ba ta da wannan, saboda haka ba haramun ba ce. A mazhabar Malikiya tana daga cikin abubuwan da an halatta cin su, ba haramun da ita, tana cikin ɓangaren irin su wannan aliyarbo, kurege da sauransu, wannan duk tana cikin wannan babin ne.
Sai wannan take cewa malam, tana zuba datti da kuma raguwar abinci da ya kwana ko ya lalace a cikin inda ake tarawa aladu abincinsu. Take cewa ko hakan na nufin ta yi tarayya a kiwon su, duba da matsayin alade a musulunci?
To in akwai inda za ta je ta zubar ba tare da ta kai wa inda za a ba wa aladu ba, to sai ta je ta kai ta zubar a wani gurin. Amma in zama nan ne gurin zuba shara, kowa nan yake kai shara, ba inda ake kai shara sai nan, ke ma kika kai shara sai wasu suka zo suka ɗauka suka ba aladun su, ba ki da laifi. Amma in ya zanto akwai inda za ki je ki zubar, nan kuma ana tarawa aladun ne, kika je kika kai musu, to kamar kina taimakawa masu kiwon aladun ne kan cewa ga ke ma gudunmawarki, ba halatta. Amma in ya zanto nan ne gurin zuba shara, kowa ma ne yake ka shara, su kuma masu aladun suna zuwa su ko aladun su zo su yi kiwo a gurin, wannan ba ki da laifi a cikin wannan.
Wannan yake cewa malam, shin akwai hanyar da ake warware bakance idan ta bayyana mutum ba zai iya abin da ya alkawari ba, ko kuma akwai mashaka a ciki?
Magana ba zai iya, magana mashakka daban, magana ba zai iya daban. Ba zai iya ba tun farko da mana san bakance ne, mutum ya yi bakance ce zai tafi hajji a kafa, daga nan zai tafi hajji da ƙar. Kaga wani abu ne da ba zai yiwu ba. Ta yaya zai taka daga nan Najeriya har ya tafi ƙasar Saudiya a ƙafa ba tare da ya hau abin hawa ba? Kaga wannan daga ji ka san cewa bakance ne da ba zai ciku ba. Ko ce ya yi bakancen kullum sai ya yi sallah raka'a 1000. Kaga ba zai iya cika wannan bakancen ba. To duk bakancen da aka yi shi akan wani abin da yake ko dai mustahil ko kuma wanda muta'azzir ba zai yiwu ba, to wannan sai ya masa kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa, sai kafarar rantsuwa shike. Amma in zai yi amma bi mashakka, zai yi amma zai wahala. Mutum ya ce kullum ba zai kwanta ba sai ya yi izu kaza. Misali ya ce ba zai kwanta ba sai izu 10. Zai yiwu ya izu 10 kullum karatu, amma kuma da akwai wahala, musamman idan ba ya saba ya yi ba, da akwai wahala. To wannan wahalar ba za ta hana shi cika bakancin ba, tunda da haka yau a kansa alkawari dole dole ta yi, in ya bari ya yi laifi.
Wannan tambayar ita kuma take cewa malam ya ce sun shigo masallaci ne sai suka iske an idar da sallah za su yi kama su tayar da wani jam'in daban, sai ɗaya daga cikin su ya ce ai sai dai su fita wajen masallaci su yi sallar saboda an hana yin wani sabon jam'i a masallaci da yake da liman ratibi. To shi kuma sai ya ce ai akwai lokacin da wani sahabi ya shigo masallaci ya tara an idar da sallah, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya tashi ya masa sadaka. Amma sai suka ce ai za a iya yin hakan ne a lokacin da mutum ya wato da shi aka yi sallar, kana kuma ɗayan yana nafila shi kuma mai bin sa yana yin farilla. Shin yaya abin yake?
Wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai wanda suke ganin makaruhi ne a sake maimaita jam'i a masallacin da yake da ratibi, limami ratibi ko limamai ratibai, cewa ba ya dacewa a sake maimaita jam'i na biyu ballantana na uku ko na huɗu. Wanda shine ra'ayin Imam Shafi'i, wannan shine ra'ayin Imam Malik, cewa makaruhi ne don gudun kada wasu su yi amfani da wannan wajen barin limamin da aka naɗa, su yi tawaye su ce ba za su bi limamin da aka naɗa ba, da aka sai su dinga saurara kullum sai ya gama sallah sannan sai su shigo da zugarsu su kuma su yi tasu. Ga wannan zai haifar da fitina. Sannan kuma abu na biyu suka ce saboda gudun mutane kada su sakaci da zuwa sallar jam'i a kan lokaci, su riƙa cewa to in ma ba su je ta farko ba ai za a samu ta biyu, in ma ba su je ta biyu ba ai akwai ma na uku. Da haka mutum yana ji yana gani an yi iƙama ya ta wani jan jiki ya ƙi zuwa saboda ya san cewa in ya zo zai samu jam'i na biyu, jam'i ne dai ya samu kuma a masallaci, in ya zo zai samu na uku. Shi to kaga wannan zai hana a samu jam'i cikakke wanda shari'a take so a riƙa samu koyaushe a cikin masallatai. To da daidai dalilai irin waɗannan da wasu suka yi bayani, kamar Imam Shafi'i shi ya fi kowa faɗaɗa magana akan wannan batu. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin babu wani abu a matuƙar dai ba an ɗauki abin ya zama al'ada ba, wato wasu su mai da abin al'ada, koyaushe suka tashi ba za su yi sallah a jam'in farko ba sai su yi a na biyu, ko su ce za su ƙirƙiri na biyu bayan akwai na farko. In ya zanto kawai wani abu ne da ya faru, abin da bature ke cewa coincidence, ba tare da an shirya masa ba, mutane ne suka zo sun taho sun makara sai suka haɗu suka yi jam'i. To wannan suka ce babu komai, da jam'i Na biyun wannan ba zai sa cikas ba, tunda an san dole ne za a iya samun masu makara, kuma aka yi sa'a cewa ga wasu ma sun makara, dan sun haɗu sun yi jam'in suka ce ba wani abu. Kuma shi wannan hadisi na cewa man ya tasaddaqu ala hadha, waye zai ba mu wannan sadaka lokacin da wani ya makara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama ya cewa zai ba mu wannan sadaka, wani ya tashi ya ce ni ya Rasulullahi, suka yi sallar jam'i tare. To kaga dai ai an samu jam'in dai, abinda ake magana shine samun jam'i. Jam'i na farko wannan da aka yi mutum ɗaya yana nafila, ɗaya yana farilla, duk dai sunan shi jam'i. Saboda haka an samu aslul mas'ala ɗin da ake magana akan ta shine jam'i na biyu a cikin masallaci. Jam'i na biyu ya tabbata da wannan da yake yin farilla da wancan da yake bin sa a matsayin nafila, wanda da a ce wasu biyu ma sun shiga da ba zai zama ya zama laifi ba. Kuma wannan ra'ayin shi yafi zama daidai a wajena, cewa babu laifi idan akwai buƙata dan an sake yin wani jam'i na biyu a masallaci, amma kada a mayar da abin ya zama al'ada, wato wasu su ɗauke shi al'ada ko saboda wata mummunar manufa, sun ga limamin da yake sallah ba sa shiri da shi, ba sa son shi, ko lokacin da aka zo naɗa shi, kwamitin naɗa limaman an rabu ra'ayi kashi biyu, haka kowa sai suka yi wa nasu liman, haka in wannan suka yi sai waɗansu masu su yi nasu, to wannan ba halatta, don raba kan al'umma ne wanda bai halatta ba.
Sai wannan tambayar ta gaba take cewa, malam, ya inganta cewar duk wanda yake cin bashin mutane yana ƙin biyan su, hakan zai sa ya tashi cikin ɓarayi a ranar alkiyama?
Babu mamaki, ba mamaki a tashe cikin ɓarayi, ko da ko bashi ne ba sata ba ce. Ana ce sunan shi bashi, da yardar mai baka bashi ya baka amma ka cuce shi, sai ya fi ma sata muni, saboda shi sata ba fakar idan ka aka yi maka satar, inda ka kula ba za ka bari ba, amma wannan da yarda da aminci, wato shi ne ake cuta cikin aminci 419, ka yarda da mutum, ka amince da shi, ka saki jiki kuma ya cuce ka. Za mu ga akwai hadisin al-makhzumiyya, matan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni a yanke mata hannu. Asali abin da take yi shine a Makka ne, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito Makka, kes ɗinta aka kai shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance tana shiga gidajen mutane ta karɓi aro kayan su. In ta karɓi aro kwana biyu uku bata da shi ba, aka je aka tambaye ta abin da ta ara ɗin nan bata da shi ba, sai ta yi musu, sai ta yi runtuci, ita sam bata karɓi komai ba. To sai zan ta mata mai da abin al'ada, za ta je rimi-rimi ta ƙwanƙwasa gida ta shiga ta ce tana son aran abu kaza, tana son aran wuƙa, tana son aran turmi, tana son aran kwanuka ko tukunya ko wani abu, wani abu mai amfani, sai ta karɓa. Kwana biyu ta ƙida da shi. In aka je aka tambaye ta abin da ta ara, sai ta ce ita bata zo ba sam sam. To aka kai ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce an yanke mata hannu. Kaga abin da take yi a zahiri ai ba sunan shi sata ba, amma zamba ne cikin aminci, wanda aka je dan a taimake ki, a ce ki kin zo da wata kunsashiya. Aka yi mata hukuncin barawo. Barawo shine wanda zai ɗauki abu a hirzi a ɓoye ba tare da sanin mai abin ba. Mai abin ya killace abinsa, ya sa shi a maɓuya, shi kuma ya saɗaɗa ya lallaɓa ya je ɗauki abin, shine sata. Amma ita wannan zuwa take yi daɗin baki ta ce a bata aro, ba ku kuka ɗauka da hannun ku ka bata. Kaga in ana ta'arifin sata wannan ba ta shiga, ba zai shiga cikin sata ba. Amma kuma ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni aka yanke mata hannu. Saboda haka wanda zai riƙa cin bashi da dan kai ya biya, mamaki ka gan shi cikin gaggagangan barayi, yan fashi, yan kidnapping, masu karɓar kuɗin abin, ba mamaki duk ya tsinci kansa a ciki saboda yaudarar da ta shiga cikin aikinsa.
To sai yake cewa yana sana'ar ɗinki ne, kuma akwai waɗanda suka bar masa kayan su har kusan shekara ɗaya a wajensa. To lokacin da zai yi aure sai ya ɗauki atamfa guda uku ta daidai kuɗin da yake bin su, sai ya ba su sauran kayan nasu. Shin ya halatta ya amfani da kayan da ya ɗauka a madadin kuɗin ɗinkinsa?
Idan har sun cinye masa, wato sun yi masa taurin bashi, sun riƙe masa haƙƙinsa, shi kuma nashi haƙƙin yana gunsa, in ya ɗauki iya haƙƙinsa ya ba musu abin da ya ragowa ba tare da ya yi, wato ya yi zira ba ko ya zaƙe ya ɗauki fiye da haƙƙinsa, ya ɗau daidai haƙƙinsa, wannan ba ya da laifi.
Wannan idan mutum ya zanto ya yi maka kamar yadda ya faɗa shekara guda, sun bar masa kayan kuma sun ɗauka, shi kuma yana da buƙata. Saboda haka ya ɗauki kuɗin ɗinkinsa ya aje musu sauran, ya ɗauki cikin kayansu daidai kuɗin ɗinkinsa ya aje musu sauran, wannan bai laifi ba. Ita ce mas'alatu zafar da malamai suke tattauna a kanta a cikin littafin fiqh. Kana bin wani haƙƙi, ya riƙe ma haƙƙinka, sai wani nashi ya faɗo hannunka, kaga kayi sa'a, shine azzafar ɗin, wato sai kai sa'a kawai ga nashi ya zo hannunka, sai ka cire haƙƙinka ka bashi nashi. Wannan babu laifi. Wasu daga cikin malamai suna cewa baya cikin cin amana.
To sai tambaya ta gaba take cewa malam yana tambaya ne kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man gashana falaysa minna. Yace shin malam, yin project ta hanyar copy and paste da ake yi a makarantu a yanzu shi ma zai shiga cikin algus kamar yadda yake a yanzu da ake yi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man gashana falaysa minna. Asali hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawo, yana zagaye kasuwa, sai ga wani mutum yana sai da hatsi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa a cikin hatsin, sai ya jiyo can ƙasa duk shi ne, da wato duk a jike yake can ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago shi ya ce me yasa wannan ka ɓoye mai danshi ɗin, ka sa shi can ƙasa, ka sa busasshe a sama, da mutum zai zo ya gani a haka ya ciniki ya saya, sai ya je ya ga ashe duk ɗanye ne a ƙasa, ruwa ne a ciki. Sai ce da shi man ghashana fa laysa minna. Wanda duk zai mana algush, algush shine ka ɓoye abin da ba shi ne mai kyan ba, ka bayyana mai kyau. Shine abin nan satrul aib, ka ɓoye abin da ke aibi ne, ka bayyana abin da shine daidai. Haka duk wani abin da za a shigo da rashin gaskiya ta irin wannan siga, wani abin da ba shi ne mai kyan ba, ka ɓoye shi ka bayyana wani abu mai kyau, wannan yana cikin algush. Saboda haka kaga mutumin da zai zo ya sata jarabawa, wannan algush ne, yana bayyana kansa a matsayin wanda ya sani, wanda ya iya, wanda ya riƙe karatun da aka yi masa, wanda ya fahimta, alhalin ba haka ba ne. Haka nan in sa shi aka yi rubuta project, project ɗin nan wani ɓangare ne na abin da ake buƙata, requirement na a bashi takardar cewa ya cancanci wannan matsayi na karatu, ɓangare ne na buƙatar wannan shaida. To maimakon ya je ya bi hanyar da ta makaranta take buƙatar ɗalibi ya bi, shine je ya bincike, ya je ya zauna, ya haɗa littattafai, ya rubuta da kansa, da ya fahimci abin da ya rubuta, ya zo ya kawo a bashi, sai ya je kawai ya ɗauna wasu ya wanka. Kawai ya je ya shiga intanet, ya googling, ko ya je ya shiga kwamfuta, kawai in ya ga wasu sun yi ƙoƙari, sun yi wahala, sai ya ɗauka, sai ya sa sunan shi a kai, sai je kai cewa gashi ya yi, sai a bashi maki, eh ka iya, alhalin kuma ƙarya yake. Shine wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son su ga an yi musu godiya akan abin da ba su aikata ba. To kaga wanda ya shiga cikin waɗanda suke son a yi musu godiya, a yabe su akan abin da ba su suka aikata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa almutashabbi bima lam yu'ta kalabisi sawai zur, wato mutumin da zai dinga cika baki da abin da ba ya da shi, abin da ba ya da shi, amma riƙa kuri akan cewa shi yana da kaza, yana da kaza, alhalin ba ya da shi. Ce kamar wanda yake sa tufafin ƙarya ne, kamar mutum ya zo kawai yana yawo tsirara, amma kuma shi a zaton shi cewa ya sa kaya, ko ya zo ya saka wasu kaya wanda ba abin da suke cewa a jikinsa, amma kuma yana cika baki cewa ya yi kwalliya. To kaga wannan a ƙarshen rashin hankali kenan. Saboda haka yana shiga cikin wannan hadisi man gashana fa laysa minna, duk mutumin da zai bi wata hanya ya fito da wani abin da ba shi ne haƙiƙani ba, ya ɓoye nashi aibin da gazawar, to wannan yana ƙarƙashin wannan hadisin. Haka baya halatta ɗalibi ya ci jaraba ta hanyar satar jarabawa, satar ansa. Baya halatta ɗalibi a bashi maki ba da project ɗin da ba shi yayi ba, ko yake ba wasu su yi. Wasu ba copy and paste suke yi ba, a'a, zuwa suke su samu wasu su ba su kuɗi su zauna su rubuta musu. Ana nan za ka gan shi wanda ya yaɗu a ƙasashe ma wanda suke ƙasashen Laraba da wasu ƙasashe. Ga cewa mutum ya je ya biya kuɗi an rubuta masa thesis na masters ko na PhD.
Ya je ya yi defense, defense ɗin da yake shirman banza, ba shi ya rubuta ba, ya je rehearsal, kuma an zo an yi masa mujamala, shikenan an ba shi cewa shikenan ya yi PhD ko ya yi masters. Shi yasa za ga da yawa wasu za ga su ɗauke da kwali, kwalin yana faɗar wani abu, su kuma wani abu daban. Kwalin yana cewa ya ƙware a kaza, amma an ka zauna da shi sai gaba abin da ya sani. Amma a kwalin gashi an ce masa abin nan. Wani malamin mu yana da makarantar firamare, ana kawo masa malamai na gwamnati, sai takardar malamin sai ya rubuta jayyid jiddan. Yake cewa shi gashi an ce shi jayyid jiddan, amma shi kuma ba jayyid jiddan din ba. To irin wannan ne, gashi kwalinsa yana reading wani abu, shi kuma in ka zauna da shi, kai tattauna da shi, kai masa tambayoyi, sai gaba abin da ya sani. Shi yasa wasu ƙasashen da suka ci gaba ba sa aiki da takarda, ma'ana ba sa ɗaukan takarda ita ce ƙarshe, sai sun yi wa mutum interview, sun ba shi wato gwaje-gwaje. Kamar yanzu an ce system ɗin America kenan, in za su ɗauki ma'aikata sukan tara mutane su ba su jaraba ta a aikace, a ce ku zo ku yi abin da ake so, kawo wani samfuri naku da a sa su a gaba su yi. To anan suke ɗaukan wanda za su liƙe sunayensu. Wani har ya gama ma za ce ina takardar ka ba, har ya gama ba ce ina takardar ka ba. System ɗin takardu wanda za a tsaya ana kallon takarda a ɗauki ma'aikata, system ne na Ingila. Wataƙila su sun gina abin akan cewa karatun ana yin shi da gaske, kuma shaida da ake bayarwa ta gaskiya ce. Saboda haka suka gina abin akan wannan. Tunda aka ba shi shaidar, to an gwada shi an ga ya iya. Amma yanzu abin ya canza. Da yawa waɗanda suke ɗauke da title na karatu, in an zo karatun sai ka ji fa yau. To in ka bincika za ka ga wannan copy and paste ne, musamman da yanzu harkar zamanin da ta zo da wannan technology, abin information technology da ake da shi. Za ka shiga Google ka tattaro abubuwa na wasu da suka rubuta, nan da nan ka tattara shi a buɗe ka ce gashi kai maka, duk yayi yawa. So wannan yana cikin man gashana falaysa minna.
To sai wanda yake cewa malam, tambayarsa game da masallaci ne a gini, daga baya sai aka ƙara faɗin masallacin, amma sai ya kasance an bar wani ƙaramin gini tsakanin wasu sahu. To shi ne ke tambayar, shin wajen cika sahu za a bari sai ɓangaren farko na masallacin ya cika ne sannan a koma ɓangare na biyu, ganin cewa akwai gini ƙarami da ya raba wasu sahun?
To abin da nake fahimta, wani gini ne ya raba sahu, sahu ne guda ɗaya amma gini ya raba shi. Kamata a ce a rusa ginin wannan, in dai ba rusa shi ɗin zai jawo ko matsala a ginin masallacin ba. In dai barinsa bai zama dole ba, to rushe shi saboda sahu ya haɗu da juna shi ake buƙata. Amma aka saka sahu, to an yanke sahu. In ya zama na wannan ginin ya yi tsawo da ya rufe duka masallacin, ya zama na kamar wani ɓangare can daban, wani ɓangare daban, ya zama masallaci biyu, ko in ce ya zama haraba biyu. Akwai harabar da limai yake ciki, akwai kuma ƙuryar da limai yake ciki, akwai kuma wata ƙurya can daban. Ƙuryar da limai yake ciki ita ce harabar, ita ce ƙuryar masallaci, can kuma ta zama wani abu daban, wani attachment ne daban, kamar irin ɗan ɗakin da ake yi a cikin masallaci, irin wanda liman yake ɗan shigowa ya abin nan. Kaga wannan baka lissafa cikin ƙuryar masallaci. Mutum ya sallah nan, ya yi sallah ba a cikin ƙuryar masallaci ba. In kuma a'a, duk ƙurya ɗaya ce amma kuma wani gini ne wanda aka zo aka yi shi cikin tsakiyar sahu, kamar yadda ake samun fuloli. To wannan sahun ne aka datsa. Kamata ya yi in bai zama larura ba to a sare shi, shi ya fi.
Wannan shi ma dai kusan haka ɗin yake cewa ya ji hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da yake yin hani na tsaida sahu saitin ginshiki. To idan mutum ya zo sallah sai ya samu sahu da yake kai ko kuma da ake kai ya ginshiki ya raba shi, me ya kamata ya yi a wannan lokacin?
Anas yana cewa an hana mu mu yi sahu a tsakiyar a tsakanin dirka da dirka ta masallaci. An hana mu, an ce an hana mu, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Malamai suna magana akan wannan matsalar cewa mamu abin nan liman zai iya tsayawa tsakanin fuloli na masallaci. Liman zai iya tsayawa a nan. Haka nan mutum ɗaya in yana sallah shi ma zai iya yin sallah a nan, ko mutum biyu za su iya jeruwa a junansu, za su iya tsayawa tsakanin dirkoki guda biyu su yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba ya yi sallah tsakanin baina sariyatai, tsakanin dirka guda biyu. Amma in ya zanto mamu ne, to bai halatta su, ko in ce bai dace su yi sahu a tsakanin dirka da dirka ba, saboda wannan dirkokin za su katse sahun. Don haka sai su yi nesa da shi, ko su yi gaba ko su yi baya, kamar yadda Anas yake cewa sai mu yi gaba ko mu yi baya, ko da kuwa zai yi nisa da sahun da yake gabansu, wato ko da kuwa tazarar da ke sahun gabansu za ta yi faɗi, babu komai. Sai dai idan ya zanto ko ina ya cika kuma ana buƙatar wannan guri, saka aka shigo aka yi sahu a gurin saboda babu wani guri da ya rage a yi sallah a bayan liman sai nan. To idan abu ya zama makaruhi ne kuma buƙata ta zo, to wannan buƙata tana soke karhanci. Saboda haka za a iya yin sahu a tsakanin dirka da dirka idan ya zanto guri ya cika babu wani wuri sai nan. Amma in akwai yalwa to ba daidai ba ne, wato makaruhi ne, ba wai cewa aka yi haramun mutum ya yi ba, amma ya yi makaruhi, kuma ba ce sallarsa ba ta yi ba, ya yi sallah sallarsa ta yi.
Malala ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar ganin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Ana sai da Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.